20 ga watan 6 shekara 2024 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Ga munan cikin birnin Shika, Giwa Local Government, Kaduna State, a ƙarƙashin gayyatar babban malami a Shaykh Salisu Shika. Za mu ansa tambayoyi na wannan karatu da muka yi mai taken gyaran zuciya ya fi gyaran fuska. Mi tambayar farko take cewa?
Mai tambaya na farko ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ya ce, Allah shiga fata malam, mutum ne aka kama shi da zargin sata, sai aka kai shi a wajen hukuma, wajen bincike kuma har Allah ya mai cikawa. Ya ce, to daga ciki shin azumin yana ga hukuma ne koko shi wanda ya kama shi ya kai wajen hukuma?
To, in na fahimci tambaye, an kama shi da zargin cewa ya yi mi, ya yi sata. Daga bincike sai aka dawo aka kashe shi. Wannan binciken shi ya anshi rayuwar shi, amma kai ba ka ba da shi kace a kashe shi ba, bincike ne. Saboda haka in aka ce kisa kan kuskure ma, kai ba kama yi kisa kan kuskure ba, hatta wancan hukunci na mai kisan kuskure bai hauka ba. Ina fata an gane. Domin a lokacin da ka ba hukuma bincike, ai ba kai zaka tsara mata yadda za ta yi ba, ita ta san ya take yi ta yi binciken. Saboda haka kai baka da haƙƙi. An ka kama mutum ana zargin shi, can wajen binciken shi aka kashe shi, to kai da ka kama shi ko kuma kai salar cewa kai yi masata aka yi mai wannan binciken, to kai baka da wannan laifi. Ba magana hukuncin kisan kai akan ka ko daidai da na kuskure, balle na mi, balle na ganganci. Dama shi bincike ai wajibi ne. Daga cikin abubuwan bincike sai da aka ambato cikin bincike mutuwa na iya shigowa, da aka ce wallazani yatiyani ko wallati yatina alfahishata min nisaikum fastashidu alaihinna arba'atan minkum fa in shahidu fa amsikuhunna fil buyuti hatta yatawaffahunna al-mautu aw yaj'al Allahu lahunna sabila. Dama cikin bincike mutuwa ma tana iya shigowa ciki. Ina fata an gane. Sai dai akwai buƙatar hukuma ita ma ta duba, ta harara duk abun da za ta yi, ta tsaya ta yi shi da bincike na ƙwaƙwab, ba wai bugu da zagi da mangari da takawa shine kaɗai bincike ba. Akwai hanyoyi da dama. Yanzu zamani ne ma ake ciki, akwai abubuwa na zamani da ake ganewa. Ina fata an gane. Akwai abubuwa ta hanyar technology da za a bi a fahimci abu. Akwai kuma waɗanda ake koya masu hila ta hanyar dubara kawai suna iya gano abu. Akwai yanzu ƙasashen da suka ci gaba, ina hatta duka da ake yi a makaranta, akwai wasu ƙasashen da ake ba mutane masu dabara da za su cusa ma yara sha'awar karatun da son karatun da jawo hankalinsu. Ba bugu, kawai yaro zai tsaya ya fahimci karatun, wanda in aka yi mai wani bugun ma zai iya ruɗa shi, ba zai fahimci abin da ake nufi ba. Amma kawai da wasa da dariya za a ɗauko hikima, kawai yaro ya fahimci abin, a sa mai shi kamar cikin wasa, sai ya so abin, sai ya koya. Ina fata an gane. Akwai buƙatar abubuwa a riƙa modernizing ɗinsu, ana gyara su. Don haka ba wai kawai ka ci gaba da gwabran mutum kana bugun shi shine kaɗai bincike ba. Ina fata an gane. Ta yaya?
Tambayar shi ta gaba yana magana ne akan malam, a wajen karatun sallah mutum ko da bai karanta Fataha ba ya karanta wasu surori, sallah shi ta
Wa ya gaya mashi haka? Faqra'u ma tayassara min alquran, ku karanta abin da ya sauƙaƙa. Ba abin da farko duniya wani karatu ka fara koyo in ba Fatiha ba, ita ce ta sauƙaƙa a wurinka. Faqra'u ma tayassara min alquran. Sannan da aka ce walaqad atainaka sab'an min almasani wal qur'an alazim, ai mun ce tana da mayawa uku. Daga cikin mayawai akwai karanta ta da ake yi cikin sallah yau da kullum. Ina fata an gane. Sab'an min almasani ana fassara shi a matsayin ranakun sati, ana fassara shi a matsayin shi kanshi wannan karatun Fatiha din. Sai dai mun zo tafsirin da muka ce za mu yi ko a ji shi ɗaya bayan ɗaya. To yaya tambaya gaba take cewa?
Tambayar shi ta gaba yana neman ƙarin bayani ne akan wata aya da ke cikin Suratun Namli, qala allazi indahu ilmun min alkitabi.
Ta karanta ta muje.
قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك.
Da kyau. Qabla an taquma.
قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين.
Wancan ifritun ne ya ce qala ifritun min aljinni ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. To na san akwai abin da yake so ya tambaya a ciki. Tambayar da zai yi, allazi indahu ilmun min alkitabi ɗin nan wane ne? Kila shine tambayar shi a ciki ko? Ko ba haka ba ne?
Na farko, allazi indahu ilmun min alkitabi, akwai mayawa uku a kan shi. Na farko, akwai waɗanda suka ce a'a, wannan ai tunda ifritun minal jinni, daga aljanu yake, shi kuma ɗan adam ne. Allazi indahu ilmun minal kitabi, shi kuma ya ce aljanin ya ce yartadda ilayka tarf qabla an yartadda ilayka tarfuk, ya ce shi kafin kyafta ido zai kawo. Kenan in shi aljani ya ce zai kawo kafin a tashi daga kotu, kafin a tashi daga masarauta, kan a tashi daga zaman sarauta, an taquma min maqami kenan. Shi kuma wannan ya ce zai kawo kafin a kyafta ido, kaga wancan yafi kenan. Ina fata an gane. To sai kuma wato mukhatab, abokin magana da abokin magana kenan. Ifritu, akwai waɗanda suka fassara cewa ifritu ya gaya ma Suleiman cewa ni zan kawo maka shi kafin a tashi a zaman kotu, a zaman fada. Sai shi Sulaimana ya nuna mashi cewa to ni kuma Allah ya man baiwa fiye da taka, shi yasa nake kama aljanun ina ɗaurewa, in suka laihi in sa a buge su, in sa su tono man ruwa. Daga cikin abubuwan da aka yi cikinsu akwai wa akharina muqarranina fil asfadi, wasu in suka yi laihi ma ɗaure su ake. Sai ce to kai da kace zaka iya kawo mani, to ni ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarf, kan ka kyafta ni ma ina iya kawo maka shi. Sai ya zama shi ifritun ya gaya ma Suleiman ne, Suleiman kuma ya gaya mashi cewa ni zan iya yin abin da ya fi haka. Har ya ce mashi to dalilin haka saboda an jarabce ni ne a ga a ashkuru am akfur. Ina fata an gane. Saboda haka ayat tana da ma'anoni guda uku, kuma akwai abin da ake kira tarjihi. Wato idan aka faɗi ma'ana aya ɗaya ko biyu ko uku, akwai tarjihi kan aya, ka ce to daga cikin ma'anoni uku nan ta ɗaya ce tafi dacewa da aya, ko ta biyu ce tafi dacewa da aya, ko ta uku ce tafi dacewa da aya. A kashe kawai wannan janareton, a ƙyale shi, a kashe shi, eh, a kashe shi kawai, kashe janareton nan. Karanta mana tambayar gaba, alaramma.
Yawwa, mai tambaya na gaba, wai malam, kamar waɗannan abubuwa irin su hutu da fitsari da bayan gida, ya ce duka suna karya alwala?
Ai kalmar ga'id aka kira su. Kalmar ga'id ba ba haya ba ce. Ga'id a larabci duk abin da ake zuwa kewayo ai, daga hutu zuwa fitsari zuwa mi. Shi kalmar ga'id a larabci wato zaurancen magana ne irin yadda Bahaushe ke da shi. Abin da ake kira ga'id shine kwarmin dutse, misali tsakanin dutse da dutse, wannan rabawar da dutse zai yi, to shi ake kira ga'id a larabci. To su Larabawa saboda ba itatuwa gare su ba, bayan dutse suke zuwa su biya wannan bukatai. Kamar yadda yanzu shi ma Bahaushe yana cewa zan je bayan gari ko kuma yayi ba haya. To wannan kalmar bayan gari din, saboda kafin a koyi cewa ana yin masai a ƙasashen Hausa, wajen gari ake zuwa a yi abu. Kuma shi wannan aikin da yake baka iya ba da haya ka ce wane yoman, shi yasa sai a ce ba haya, wato ba a ba da haya. Ina fata an gane karatun. To shi ma kalmar ga'id din wato kwarmin nan na tsakanin dutse. To kenan yanzu da Hausa kewaye da ake zuwa, tunda yanzu kewaye ne ake zuwa a yi abun, to duk abin da ake tashi a je kewaye a yi shi, shi yasa aka ce au ja'a ahadun minkum min al-ga'idi, ko kuma ɗayan ku ya dawo daga kewaye. Au ja'a, ai ba a ce ma kai kaza ba, zaurancen magana aka yi maka kawai. Au ja'a ahadun minkum, ko ɗayan ku ya zo, daga ina ya zo? Min al-ga'idi, daga kewaye yake, ya dawo daga kewaye. Ina fata an gane karatun. Ba a ce aka kayi kaza ba ma kawai, amma zaurancen magana ne. Duk wanda ya je kewaye ya hito ya biya wata buƙata ta zuwa kewaye, to in ya zo zai alwala ne. Ina fata an gane karatun. Ta yaya?
Sai tambaya ta gaba, ta ce malam, sun yi shawara da mai gidanta za su yi irin tazarar haihuwa ɗin nan. To bayan magana ta tafi kuma sai mahaifiyarta ta ji labarin haka, ta ce lalle in ta aiwatar da wannan abu ba ta yafe mata ba. To wani matsayi take?
Taruwa za a ba tsohuwa haƙuri, a ce mata zamani ne ya zo tsohuwa, a kuma kunna mata munƙuna, a ce tsohuwa, na san kila bata da waya, a samu waya, a samu MP, a kunna ma tsohuwa munƙuna, ba mu tsoron ƙauri, ta saurara ta ji, za ta yi bayani. Ina fata an gane. Saboda haka kar a yi mata ƙarfa-ƙarfa.
Uwa ko kaka, duk wani dattijo da ya zama shine salaka, ba a yi mai ƙarfa ƙarfa, ba a yi mai an je an yi. Wannan ba a gamawa lahiya. Hikinkimu ake yi da wayo da dubara. Akwai wani dattijo kakanmu, ciwon hannu ya same shi. Wani dattijo ne kawai yake, sai aka ce ai wannan ciwo nashi, ya ce ai an ce wai iska ne, daji ne ya shiga. Dattijo bawan Allah, na ce a'a, ai sabu ya ƙi bari a kai shi asibiti kwata kwata. Da an magana kuma har an fara cire wani wuri daga cikin hannun shi. To wannan dattijo sai na je na tadda shi, na ce to ai baba baka san wani abu ba. Na ce yanzu an yi asibiti na masu ciwon iska, wanda wannan ƙarin ruwan ma sai sun sa hayaƙi cikin shi, sannan akwai allura da ake ta maganin aljanu. Cikin hikinkimu da dabaru ya ce wannan asibitin za a kai shi. Kawai na kai shi asibitin da ake kaiwa asibiti, aka yi mashi aiki ya warke, ya dawo ya ci gaba da harkokin shi. Amma da an ce mai asibiti ne na bature bai yadda. Na ce mashi asibiti ne na maganin iska, kuma asibitin ne na bature na kai shi. Hikima da hikima da dabara, kakkai karfa karfa, kakkai wayo, kai ɗan dubara, amma kakka nuna karfa karfa ka ce an je an yi. Ina fata an gane. Wannan fusatashin da za ka yi akwai laifi, amma sai ka biyo ta hanyar hikima. Saboda haka tsohuwa a yi mata bayani, a kuma kunna mata munkuna. Gaba.
Ya tambaya na gaba ya ce, malam, mai hukuncin mahaifin da ko da wani lokaci ke ta surfa ma 'ya'yan shi zagi da tsinuwa?
Eh, to shi kuma wannan ba daidai ba ne. Na farko, in suka lalace sai ya riga kowa kuka. Kamar kai ne kana ɗauke da kaya, ka riƙa roƙon Allah ya ƙara ma kayan nan nauyi, kuma kai ke ɗauke da su. Wa zai fara cin uban shi? Kai ba ni ba. Haka ne ko ba haka ba? Kenan yanzu idan ɗanka ya lalace, ya fasa zama ɗanka. Duk inda ya wuce sai an ambaci sunanka, kuma za a ambaci sharri kuma a kanka. Saboda haka idan wannan ɗa kuma ya gyaru, wa za a riƙa ambato? Kai ne za a riƙa cewa wannan ɗan wane ne. Kuma wannan maganganun naka suna da tasiri akan rayuwar shi. Akwai buƙatar in ma laihi ka gani da lalacewa, riƙa roƙa mai sauƙi. Maimakon ka ce Allah ya tsine, ka ce kai wani, Allah shirya man kai, Allah shirya man kai. Saboda duk irin lalacewa da ka sani ta rayuwa ana yin ta, kuma kaga mutum ya dawo ya gyaru. Kaga wani in za a karanta maka tarihin shi a ce da ya yi kaza, za ka yi mamakin yadda rayuwar shi ta dawo. To kai ma kai ma ɗanka wannan wate, ko da ganin shi kai ta hanyar banza. Shi in ka tsine mai ya ƙara lalacewa, mi ka ƙaru da shi cikin tsine mai tukun? Sai raguwa da kai kawai, haushi ka ƙaru da shi. Kenan akwai buƙatar duk irin abin da ka ga yana yi, ka yi ƙoƙari ka ci gaba da yi mashi nuni da yi mashi nasiha da kuma yi mashi addu'a, amma ban da tsinuwa. Ina fata an gane. Ta yaya?
Tambaya ta gaba ta ce, malam, mijina ne, mijinta ne ya sake ta, bayan kuma 'yan kwanakai kaɗan kuma suka shirya ya dawo da ita. To kuma dawowar da ita, ya ce ya dawo da ita, to amma kuma ba a gaya mata cewa ya dawo da ita ba har wani tsawon lokaci.
To shi a aikace ya gwada ya dawo da itan?
Eh,
A'a, a'a, kafin jini.
Eh.
Ai shi akwai magana akwai aiki mai tabbatar da magana. Haka ne? Dan kasa akwai wanda bai ma san ka'idar saki ba. Akwai wata da ana magana ai saki saki uku ne ake, yace ta ce ai ta mijinta ya sake ta hiso 40. Ko maganganu ake yace na sake ki. Kuma in an jima da ta fara kuka yace to na dawo da ki. Saboda haka akwai wanda ya yi auren bai sa auren ba kwata-kwata, bai ma san ya aure yake ba. Sai aka fara mata kuskure ma cewa to ai in kaman baki gama idda ba, ta ce to ai bata san iya wanda ya mata wanda ya ta gama idda ba ma. Wata he an je gaban iyaye an yi komi, sannan ya ce to shikenan zai koma. Da aka tambaye ce, ah to ai ni ne sakin kuma na ce na fasa.
To kaga shi da ka kawai yake auren, bai san akwai wata doka kan aure ba. Ina fata Allah shi taimake mu, Allah shi ƙara mana nasara, ya ƙara mana taimako, ya ba mu kuɗi ɗimbi tuli masu yawa masu albarka, mata masu kyau masu imani, manya-manyan gidaje, manya-manyan motoci, falla-fallan makarantu da masallatai, suturu falla-falla, aljanna ɗiba farko. Allah ka yi mana haka. Akwai masu tambaya ta baki? Da za a ba ku tambaya biyar ta baki, ɗaya gabas, ɗaya yamma, ɗaya kudu, ɗaya arewa, ɗaya tsakiya. Bari mu gani da ina za a fara. Tsakani tsakani tsakanin gizo da ƙoƙi. Bari mu gani. Bismillah. Me tambaya ka? Eh. To, na farko akwai abubuwa da yawa waɗanda Alƙur'ani ya gaya maku cewa al-yawma uhilla lakum at-tayyibatu wa ta'amul ladzina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lakum. Akwai abubuwan daga al'adar yankin ku ba a cin su amma ba haramun ba ne. Akwai abubuwan da kuma su a yankin da kuke ga al'ada ba ma abinci kaɗai ba, ga al'adar rayuwa kaɗai, to wannan abun ba a yin shi a yankin ku. Bari maku misali yadda za ku fahimce ni sosai. Mu ɗauka yanzu naman damo. Akwai yankin da wannan damo nemo shi ma ake yi, farautar shi ake yi. Akwai yankin da kuma in ka zo da damo za ka yanka, to ka zo da abin zargi. Ina fata an gane. Mu ɗauka gahiya, akwai yankin da farautar ta ake yi. Akwai yankin da kuma in ka zo da ita ka zo da abun mamaki, sam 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 ba a cinta. To duk abin da ya zama ba haramun ba ne, amma kuma a yankin ku ba a cin shi, to kakka ɗauko magana abin da za a yi ta surutu a kanka. Da ka gane a yankin ku ba a yin abu, hatta al'ada wannan ta rayuwa. Bari in maku misali na sutura wannan da ake sawa. Mu ɗauka yanzu ka je Misra, babban limamin juma'a za a taru masallacin juma'a, in ya tashi zuwa da kwadda lakatayin zai zo, kuma bai ba kowa mamaki ba, haka ake yi a don can ne. Zai zo kawai ya jagoranci sallar juma'a ya maku fatiha a tashi. Ba kai shi ba hula, lakatayin zai sa kawai. To yanzu kamar ni da kuka gayyato ni in yi wa'azin nan yanzu, a shekaru na dai da na doshi 50 ɗin nan, kawai sai na zo muku da kwadda lakatayin. Haram ne? To Malam Salisu shi ka gobe wa in ya hito da su, haram ne? Amma ya saba ma mi? To mutum mai hikimar zama da jama'a kawai yana diba duk abin da ya zama za a yi ta tattaunawa, a yi ta magana, ana cewa ba a yi tsammanin zai haka ba, to yana barin yin abin ko halak ne. Sai in abu umarni ne Allah ya ba da. To in abu umarni ne, ku gane bambancin halak da umarni. Idan abu umarni ne Allah ya ce a yi kaza, to shine baka sauraren kuma ko za a yi magana ko ba za a yi magana ba. Kawai in dai Allah ya ba da umarni ya ce a yi abu, to kawai ka yi shi. Fai za a zamta fata kaka saurari kowa. Amma sai ya zama abu halak ne kawai, ba umarni ba ne. Ina so da ya gane bambancin halak da mi da umarni. Mu ɗauki yanzu naman akuya, halak ne ko umarni? Yawwa, halak ne. Za ka iya cewa ni ban cin naman akuya, amma kuma ba za ka ce haram ba ne. Amma kana iya cewa kai ba za ka ci ba kawai. A lokacin da ka ce kai baka sha'awan naman akuya baka ci, za a tambaye ka aya? Amma in ka ce haram ne naman akuya fa, za a tambaye ka aya. Kenan akwai bambanci tsakanin mi? Idan har ka gama rayuwa ka mutu ka je ga Allah baka ci naman akuya ba, za a tambaye ka? Dan haka kenan halak ne. To ya sha bamban kuma da umarni a ce yi sallah, yi azumi, yi zakka, wannan shi mine ne? Umarni ne. To ku gane duk abu in halak ne kawai ba umarni ba, in dai ka gane ya saba ma al'ada za a yi ta surutu, to kaka yi shi. Domin wani zai guje ka kan wannan abun, alhali kai kuma ba umarni aka yi aka ce lallai sai ka yi shi ba. Wannan kawai darasi ne na koyon zaman duniya, ya kamata ka iya shi a rayuwa. Dan akwai wanda wato ɗabi'un shi da halayen shi kaɗai ma ke korar jama'a ga da'awar shi. Ɗabi'u da halaye kawai shi, saboda duk wanda bai bi ma irin ra'ayin shi ba, duk abubuwa zai ɗebo abubuwa gaba ɗaya wanda halak ne ba wai umarni ba, ya ci gaba da yin su kawai jama'a na ta mamakin shi. Ina fata an gane. Ta sai mu ansa tambaya nan wajen. Na kai a matsayin na tsakiya kake ko a matsayin na ina?
Kai na ina ne kenan? Dan an ce guda biyar za a ansa. To, da wannan ya to Eh, minan ma.
Mi woodi ƴamal. Yawwa, emi ƴama e dow neɗɗo nyaako muɗum maayi. To, nde nyaako mum maayi, o arti nyaako makko maayi, shin emo woodi gado to on ɗon mama makko e matsayin nyaako makko arti maayi?
Kun ji tambayar da ya, bari a yi maku da Hausa yadda za ku gane. Cewa ya mutum ne baban shi ya rasu, to amma akwai tazarar rasuwa tsakaninsu. To shi yadda tazarar, misali ko haɗarin mota aka yi ɗa da uba, alal misali, ai zai iya zama cikinsu ɗaya ya riga ɗaya rasuwa. To duk wanda ya riga rasuwa yana da wanda aka riga rasuwa yana da gadon wancan, ko da minti 1 ne ke akwai tsakani. Ina fata an gane. Ko minti 1 aka samu a tazara, to akwai gado a tsakaninsu. Ina fata an fahimta. Ta yaya sai nan wajen? To mai bakar riga, ina jinka.
Wa malam, ya halatta mabiyin Kur'ani ya yi waƙa ko waƙe?
Waƙa ko waƙe ko ya ji. To na farko, Allah mai girma ɗaukaka ya gaya ma annabi wa ma allamnahu shi'ra.
وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين.
Allah ce wa ma allamnahu shi'ra, ba mu sanar da shi annabi Muhammad waƙa ba, wa ma yanbaghi la, bata ma kamace shi ba, in huwa illa zikirun wa qur'anun mubin. Sai aka ce wa shu'ara'u.
والشعراء يتبعهم الغاوون.
Allah ce su mawaƙa halakakku ke bin su. Shin shi ko ba a batta ma kai ka a ce ma haram ne, sai aka ce duk mai bin su halakakke ne. Iya nan ya ishe ka. Mine ne mafhumul kalam? Ana gaya ma su ɗin halakakku ne. Mine ne daga cikin ɗabi'unsu ne? Wa shu'ara ɗin yatba'uhumul gawun, sai ya ce me? Alam tara annahum.
ألم تر أنهم في كل واد يهيمون.
Allah ce baka lura ba su yi ma bakin su linzami ba, kawai abin da suka ga dama shi suke faɗi.
وأنهم يقولون ما لا يفعلون.
Kuma suna ƙiri faɗi ba a yi abu ba, kawai sai su ce an yi shi. Ba a yi abun ba fa, kawai sai su ce wannan abun an yi shi. Kalmomin da suke faɗi duka kawai za a kalle ka wace ɗan giwa jikan zaki. Na farko kai ka san uwarka ba giwa ba ce, ka san ubanka ba zaki ba ne, sai aka ce kai ɗan giwa ne kuma jikan zaki. Ita gabaki ɗayan waƙa an yi magana akan kowa ne kawai, duk musulmi. Wa shu'ara'u yatba'uhumul ghawun. Saboda haka dukkan musulmi to bai kamata ya zama shi harkar waƙa ya sa gaban shi ba, ba daidai ba ne. Ya nemi sana'a. Bara sana'a rago, shi ma ɗan maula ne. Duk yana can cikin abun nan, ai mun sa su cikin abun nan. Bara sana'ar rago ba. Can abin da ya can mun ansa guda biyar ko? Hudu muka ansa? To ta ƙarshe nan wajen. Ina jin ka. Idan yan ciwa-ciwa za ku yi, ni na san na ansa sun yi biyu. Uku ce ko? Yawwa, to yayi. To shi kenan, ci gaba.
Kamar misali in za a yi mutum shari'a, me yasa ba a yi mai shari'a da Alƙur'ani?
Tuhuma kenan.
Sai an aka je sai a karkatar da abu a mai da shi constitution.
Ta wani ne ya tambaya. Tambayar shi kuma tana da ma'ana ƙwarai da gaske. Wato da aka ce wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humuz zalimun, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul fasiqun. To akwai yin shari'a da ƙur'ani, akwai kuma yin shari'a ba da ƙur'ani ba. Duk sadda aka ja wannan aya ba abin da mutum yake tunowa sai alƙali. Haka ne? Wa man lam yahkum bima anzalallahu, duk wanda bai yi hukunci da abin da Allah ya saukar ba. To abin da ake tunowa kotu, kowa ke tunowa duk sadda aka ja aye. E tabbas akwai magana kotu a ciki, amma kalli aye, man aka ce wa man, kowane ne bai yi hukunci da abin da Allah ya saukar ba. To kenan kai ɗin nan kana ciki, da yami kake hukunci gidanka? Ni ɗin nan ina ciki, ku ɗin nan kuna ciki, ya kake tafiyar da gidanka?
Idan aka ƙi yin shari'a da Ƙur'ani duk duniya, kai sai kai riƙa yin hukunci da shi a rayuwarka da gidanka, kai gidan rahama zaka. To ina ruwanka da wani bai yi ba? Ni ba ga yadda matsalar take ba. Man aka ce man kowane ne, to sai aka ce mutum 100 ne duniya, ala sabili misali mutum 100 ne duniya, sai aka samu 10 su suka riƙa yin hukunci a cikin rayuwarsu da kasuwancinsu. Shin harkokin kasuwancin ka ai hukuncin Allah ne, harkokin mu'amala ka da al'umma hukuncin Allah ne, dukkan abubuwan da kake yi na rayuwa mu'amala ka kaf ɗinta hukuncin Allah. To kai ka riƙa yin yadda Allah ya ce, ka yi gaskiya, ka tsare dokoki, kakka cuci kowa, kakka zalunci kowa. Kai ka yi gaskiya, kowa in ya lalace ba a baka zunubin shi. Saboda haka a batta duk kotun duniya ba a shari'a da Qur'ani, amma kai duk abin da zaka yi kana diba hukuncin Allah da aurenka da kasuwancinka da harkokin rayuwarka, wancan abun bai shafa ka, ba ruwanka. Duk sanda aka ce wa mallam ya hukum, ka ba tsaya ga alkali kaɗai, bari tuno kotu kaɗai, tuno kanka kai. Da za a bi diddikin ka kai ma kila za a samu wani abu ba da Qur'ani kake hukunci ba. Kila ka taɓa cin bashi ba a rubuta ba, in za a ci bashi ba a ci a rubuta ba. To ai hukunci da hukuncin Allah mana a ɗauko a rubuta. In za a yi sakin mata akwai walil mutallaqati mata'un bil ma'ruf, akwai lehe da ake yi na saki in za a saki mace. Da za ka saki matan nan taka dala ka yi lehen nan, ai hukunci ne na Allah. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana. Saura guda ɗaya. Aha.
Yawa yake cewa wani ne yake cewa
Saura ɗaya kenan.
San shi ne ya mutu. Sai kuma ya ga kamar zai asarar nama, ya ce shin ya halatta ya ba
Rabbana taqabbal minna innaka antal fatiha. Allah kai kowa gidan shi lafiya.